To za mu yi abin da muke iyawa wajen ganin mun haska wa juna, idan aka samu irin wannan canji, menene abin da ya fi wajaba a kanka a matsayinka wato ainihin na musulmi. To, ‘yan uwa, ina so in yi tsokaci kamar guda biyu zuwa uku kafin mu wuce. Abu na ɗaya, muna ƙara jaddada matsayarmu ta mutanen ƙasa cewa abin da ake so sai an ƙaƙaba mana dole na ƙarin haraji, muna kira da a janye shi. Ba don komai ba, domin abu ne wanda zai cutar da mu kuma ya cutar da al'ummarmu. Wannan ƙarin haraji da shugaban ƙasa da waɗanda ke goya masa baya suka matsa cewa sai an ƙara wa mutane haraji, masifa ce wadda ba za ta haifar wa wato ƙasa ɗa mai ido ba. Muna fatan za a yi kyakkyawan tunani a janye wannan. Wannan kira ne muke yi. Matuƙar ba a janye wannan haraji ba, to babu ko shakka ya zama wajibi gare mu mu yi kira ga al'umma kada su sake zaɓen wannan shugaban ƙasa da ya jefa rayuwarsu cikin fitina. Wannan ya zama wajibi gare mu, kuma ba ma ɓoye wannan, muna faɗin sa a fili. Muna kallon wannan haraji a matsayin corruption. Me suke cewa? Wato cin hanci da rashawa, ko me kuke kiran shi dai? To don haka dai muna kira cewa a janye. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, muna son gwamnati ta duba wannan ƙasa da halin da take ciki. Gwamnati ta duba yadda ake zubar da jinin bayin Allah a Najeriya ba dare ba rana. Yana da wahala a wayi gari a kai yamma baka ji labarin an kashe mutane ba a ƙasar nan. Babu ko shakka kashe mutane barkatai a ƙasa yana janyo fushin Ubangiji. Da wannan muke kira a tsaya a duba, a nisanci siyasantar da jinin mutane, a ɗauki matakin da ya dace domin kula da rayuka da ainihin jinane na al'umma. Wannan kenan. Abu na gaba, wannan kira ne ga mu 'yan ƙasa. Babu ko shakka 'yan ƙasa, al'umma, wato ina nufin da ni da ku, ya zama wajibi mu zama 'yan ƙasa na gari. Ya zama wajibi mu zama 'yan ƙasa na gari, mu zama masu son ci gaban ƙasanmu, mu zama masu kishin ƙasanmu. Babu ko shakka, duk da Allah ya jarabce mu da azzaluman shugabanni, amma mu ma ba mu da kirki. Idan doka aka sa, kowace irin doka ce, sai mun karya ta. A iya sani na, ban san mutumin da ya kai ɗan Najeriya karya doka ba. Duk dokar da aka sa don ci gaban ƙasa sai mun karya. Mutum za ga yana alfahari wai shekararsa kaza bai biya kuɗin takardun mota ba. In an biyo nan ya gudu nan, in an biyo nan ya gudu nan. Kaga ba ɗan ƙasa na gari ba ne kai. Idan baka biya kuɗin takardun mota ba, baka biya haraji da ke kanka ba, baka biya wajibanka ba, ta ya za a gina ƙasar? Idan an sa doka ka karya, sai da aka yi amfani da jami'an tsaro sannan aka iya nemo ka, aka karɓi haƙƙin da ka ɓoye, ta ya za a yi ƙasar ta yi kyau? Babu ko shakka Allah ya jarabce mu da 'yan siyasa marasa kishi, amma mu ma 'yan Najeriya mun taimaka musu matuƙa, mun ba su gudunmuwa wajen lalata wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Kamar yadda na faɗa, shekara ce ta riga ta wuce, yanzu gashi an zo sabuwa shekara ta 'yan duniya, wato watannin da ake ba da albashi. Muna gode wa Allah ta'ala wanda ya sanya dare da yini suna ainihin maye wa juna. Idan dare ya zo sai yini ya tafi, idan yini ya zo sai dare ya tafi. Wanda Allah shi ne ya sanya rana ta zama mai haske, wata kuma wato ta zama mai haske a lokacin dare. Ina shaida babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, wanda shi kaɗai ne baya da abokin tarayya.
Kuma Allah ya ɗaukaka daga duk abin da azzalumai suke faɗi a kansa cewa yana da ɗa ko an haife shi. Ina shaidawa lalle Annabi Muhammad bawa ne na Allah, jakada ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyarsa da kyautatawa har ranar alkiyama. Ya ku bayin Allah masu daraja, mu lura da shuɗewan kwanaki. Kwana-kwanan nan ake cewa ana murnan 2024, yau gashi 2024 ta wuce kamar kwana ɗaya. Kowa ya hankalta da abin da yake ji yana faruwa, haɗarin mota, haɗarin jirgi. Kowa ya sa hankalinsa ya kalli me ke gudanawa. Ba abin mamaki ba ne ka wanke rigarka, ka goge, ka sa rigar nan, ka taho masallacin Juma'a, ka yi sallar Juma'a, amma a maida ka gida a makara. Nawa aka yi? Ba abin mamaki ba ne mutum ya fito bayi yana shafa mai, zai sa kaya ya je masallaci, a wayi gari masallacin da ba za shi ba kenan. Nawa aka yi? Mutum nawa ya je hajji bai dawo ba? Mutum nawa ya je wurare ana ganin wane zai je ya dawo, amma kuma bai dawo ba? Nawa aka yi? Babu ko shakka waɗannan ababe ne da ya kamata a ce muna ainihin lura da su. ‘Yan uwa masu daraja, watanni suna wucewa bayan watanni, wannan wata ya wuce, wancan wata ma ya zo ya wuce. Wannan watanni da suke wucewa wa'azi ne. Shekaru suna wucewa bayan shekaru, wannan shekara ta shuɗe, har ma wani ya ce maka happy birthday. A'a, ba abin happy ba ne, abin tunani ne. Mafi yawanmu muna cikin gafala da mantuwa cewa kwanakinmu ne suke ragewa. Kai da kwanakinka suka rage ka kusa mutuwa, happy za ka yi koko tsoro ya kamata ka ƙara ji, ka gyara aikinka? Me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata, ka yi wa kanka accountability, ka yi wa kanka hisabi kafin Allah ya tsaye da kai. Idan shekaru 60 za ka yi a duniya, ka zo kana happy birthday wai ka yi shekara 30. Abin da ya riga rabi ya zube, saura rabi, hankalinka ya koma kan wannan rabin, me za ka yi kafin rabin ya ƙare? To amma sai mutum ya gafala ya koma kan abin da ba aike shi ba. Allah Ta'ala ya faɗa mana cikin Suratu Fatir aya ta 37, ya ce: "Awalam nu'ammirkum ma ya tazakkaru fihi." Allah ya ce a duniya zai tambaye mu wannan tambaya: ashe ba mu raya ku ba rayuwar da ya kamata ku yi tunani? Tambaya Allah yake yi. Daga ranar da aka fara demokaradiyya 1999 zuwa yau, yaron da aka haifa a 1999 yanzu ya gama zama namiji. Yarinyar da aka haifa wata ma ta haihu daga 1999 zuwa yau. Kwanan nan kuma aka fara siyasan nan. Allah ya ce ba mu raya ku ba tsawon rayuwar da ya kamata ku zauna ku yi tunani? Man tazakkara, ga wanda zai yi tunanin. Wa ja'akumun nadhir, kuma mai gargaɗi bai zo gare ku ba. Allah ya ce ba mu tura muku mai gargaɗi ba, babu wanda ya zo muku. Lokacin da wani bawan Allah, ko aka ce ɗaya daga cikin annabawa, mala'ikan mutuwa ya zo gare shi, sai yake tambayar mala'ikan mutuwa: "Amma baka faɗa mani cewa ga lokacin mutuwa na ya kusa ba?" Sai ce: "A'a, na gaya maka mana. Maƙwabcinka wane bai rasu ba? Abokinka wane bai rasu ba? Matakka wance, mahaifinka wane da wane, duk ba gabanka suka mutu ba? Ai idan ka ga maƙwabcinka ya rasu, ya nuna saura kai. Idan abokinka ya rasu, ya nuna saura kai. Idan yayanka ko ƙaninka wani ya rasu, ya nuna saura kai." Ai duk wannan tunatarwa ce a gare mu da ya kamata mu a matsayinmu na musulmi mu sani cewa rayuwar nan ba ta da tsawo da muke zato. Za ka ga mutum yana cike da buri, yana ɗan shekara 30 ko shekara 40, yana cike da buri, ashe kwanansa ya ƙare. Wallahi jama'a, mu yi taka tsantsan da wucewar kwanaki, mu yi taka tsantsan. Idan shekara ta zo, lokacin tunani ne da wa'astuwa, ba lokaci ba ne na holewa da kaɗe-kaɗe.
Ba lokaci bane na waƙe-waƙe, ba lokaci bane na kowa ya sharholiya, ba lokacin sharholiya bane, lokacin tunani ne. Allah ka ba mu ikon tunani. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa a azara Allahu mru'an, kai Allah ya jinkirta wa mutumin da akhara umrahu hatta balaga 60 sana. Mutumin da Allah ya jinkirta rayuwarsa har shekara 60, shekara ɗaya bayan ɗaya har 60, Annabi ya ce wannan bawa Allah ya gama bashi uzuri, ba ya da abin da zai gaya wa Allah gobe kiyama. Duk wani uzuri Allah ya bashi shekara 60. Amma yau za ga mutum ɗan shekara 60 shi yake sata kuɗin gwamnati, a kai shi wannan kotu ya ce bai yi ba, yana iya ɗaukar lauyoyi 10 su kare shi, kuma kuɗin na hannunsa. Ɗan shekara 60 wanda bai da abin da ya rage masa saura mutuwa, amma ya ɗebe dukiyar al'umma, wai nufinsa ya tara wa 'ya'yansa kada su sha wahala. Idan 'ya'yanka ba su sha wahala ba, kai za ka sha wahala, ko ba haka ba? In 'ya'yanka ba su wahala ba, kai za ka wahala. A duniya babu wahalalle, babu mutum mara rabo irin wanda ya fifita daɗin duniyar 'ya'yansa, ya ainihin saye shi, ya sai da lahirarsa da daɗin duniyar 'ya'yansa. Wannan mutum ya fi kowa wauta, ya fi kowa rashin hankali. Allah ka gyara zuciyarmu. Manzonmu Annabi Muhammad ya ce ranar alƙiyama ƙafar bawa ba za ta wuce ba a gaban Allah ranar lahira sai an tambaye shi abu hudu. Za a tambaye shi game da rayuwarsa, a me ka ƙara rayuwarka? Ni ba ni na ce ka gaya mun ba, kai ka san kanka, a me ka ƙara rayuwarka? Ka je makaranta ka koyi Ƙur'ani, ko har yanzu baka iya karanta Ƙur'ani ba, kuma za ka je wa Allah haka? Tambaya ce. Ka je ka san addini, ko har yanzu ka bar kanka matsayin wanda bai san musulunci ba? Tambaya ce. Ka yi ibada, ka yi sadakatin jariya, ka yi tsare-tsaren tunkarar Ubangiji? Allah zai tambaye ka rayuwarka mai kai. Yanzu kowa nan yana tunanin abin da ya yi, to ka yi tunani kafin a dawo. Na gaba, za a tambayi mutum an shababihi, samartaka, lokacin da kake youth, lokacin da kake matashi, duniyanci kai, abin da ka ga dama kai, a me ka ƙara samartakarka? Za a tambaye ka. Allah ya baka ƙarfi, hantarka tana lafiya, ƙodarka tana lafiya, komi naka lafiya, za ka iya azumi, amma baka yi azumi ba. Azumin nafila Alhamis da Litinin za ka iya, baka yi ba. Ga lafiya Allah ya baka, za ka iya sallar dare, baka yi ba. Allah ya baka dama da za ka iya aiki da ƙarfinka ka taimaki musulunci, ka ba musulunci gudunmuwa, baka yi ba. Za a tambaye ka samartakarka, a ina ka ƙarar da shi? Daga ƙarshe ba a tambayi mutum an malihi, kuɗinka, min aina tasabahu, ina ka samu kuɗinka? Idan ka gama bayani naira naira, sule sule, kwandala kwandala, duk inda ka samu kuɗinka sai ka faɗa. Kayan sata ka siya, je ka siya ɗin. Kuɗin gwamnati ka ɗiba, je ka ɗiba ɗin. Kayan wani ka sata, je ka ɗauka ɗin. A'a, wata ciwa-ciwa kai, je ka yi ɗin. Allah zai tambaye ka, kai masa bayani naira naira, kwabo kwabo, duk inda ka samu, wallahi sai ka wa Allah bayani. Idan ka gama, sai kuma a dawo sabuwar tambaya, yaya ka kashe? Ci banza, ci wofi, ko abin da Allah ya yarda ka ci shi ka ci? Jama'a, wanda wannan ƙalubale ke jiran sa, ya dace a same shi cikin lalacewa? Ya dace a same shi cikin gafala? Wa musulmi ke zuwa Happy New Year? Kana musulunci kana Happy New Year, in ba lalacewa ba? Wai musulmi ne zai taru ɗan shekara 60 ya tara ƙananan yara ana yanka mai kek. Kana shekara 60, 70, ka zama dattijo, wai a taro ana yanka ma kek, a ɗauki ɗan wani abu ana sama a baki kana taɓi. Kai da kake da mau'idi da mala'ikan mutuwa very soon, nan kusa za ka haɗu da mala'ikan mutuwa, wannan aikin duka yana gabanka, amma kai ne kake zama cikin ƙananan yara. Wallahi da mun san abin da ke jiran mu a lahira, da mun cire hankalinmu a duniya mun tinkari lahira. Kuma matsalar lahira ba wanda ya je ya gani bare ya gaya maka. Ko akwai wanda ya je? Da za a samu mutum ɗaya ya dawo, wallahi ko lokacin ba mu labari bai da shi, sai dai mu ga yana bauta kawai, ya manta da mu. Wallahi bai da lokaci ya ba mu labari, bai da shi. Jama'a, wallahi mu kiyaye kanmu. Idan kaga mutum ya je wajen Happy New Year, ko kaga mutum ya je wajen happy birthday, Ba wai abin ka ji zafinsa, a'a, gafala ce, lalacewa ce ta same shi. Ka yi addu'a Allah ya keɓo bayi. Bai san ciwon kansa ba ne. To kaji, bai san abin da ke jiransa ba ne. Ka ga matashi da ƙarfi lokacin da zai yi ibada ya tara lada, amma ina? Ka je aikin haji ka gani ko umara, za ka san ƙarfi na da muhimmanci. Za ga wasu tsofaffi sai an taimake su. Duk wanda ya wuce shekara 45 zuwa 50 bai aikin haji ba, wahala yake sha, saboda aikin haji na masu ƙarfi ne. In baka da ƙarfi sai a tattake ka, saboda al'umma ce iya ganin idonka. Ashe ƙarfi wani abu ne idan Allah ya baka shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Kuma sannan mu sani, kamar yadda wani magabaci ya ce, daqatu qalbil mar'i qa'ilatan lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Bugawan numfashinka dik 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 yana gaya maka cewa rayuwa fa wasu seconds ne, wasu minute ne, ana ƙirga su ne. Idan sun kare shi kenan. Idan bawa yana gadon asibiti, yana kwance baya da lafiya, za a kai lokacin da za ku ga yayi shiru. Idan kana kusa da mutum kaga yayi shiru, abin da ya cancance ka kai ta maimaita masa la ilaha illallah muhammadur rasulullah. A lokacin da mala'iku za su zo, wannan ya ce ni ne mala'ika wane, a lokacin da kake rayuwa Allah ya kallafa min duk abin da za ka ci da duk abin da za ka sha, Allah ya bashi a hannuna. Yau na zaga duniya gabas, na zaga duniya yamma, kudu da arewa, na ga baka da sauran loman tuwo da ta rage wanda baka ci, abincinka ya ƙare. Wallahi duk likitan likitancin likita bai isa ya sa loma ɗaya a cikinka ba sai ta dawo, don ba taka bace. Idan wannan mala'ika ya ma sallama, za ka daina ganin shi ne kawai ya ɓace. Ya ce ni ne abincinka da shanka, komai Allah ya kallafa min yana hannuna, na leƙa ko ina zan je, abincinka ya ƙare. Ɗaya mala'ika ya ce maka ya kai ne, ni ne mala'ikan da ke kula da duk wani zirga-zirganka, da inda kake iya takawa ka je yana hannuna. Na gama zagaye duniya gaba ɗaya, duk garuruwan duniya ba inda Allah ya rubuta za ka baka je ba, duk ka gama zuwa. Don haka daga wannan gadon babu inda za ka ƙara zuwa sai dai wajen Allah. Don haka ina ma sallama. Idan fa kai na ƙware ne ma zai ma sallama, ya ma sallama ya wuce. Idan suka gama, sai mala'ikan mutuwa ya zo da mutanensa ko da mala'ikunsa da jama'arsa, a zo a yi aiki akan bawa. Wanda yake da wannan abun a gabansa, idan ba sharrin shaidan ba, ina shi na gafala? Kaga mutum ƙato da shi bai jin kunya, wai ya je hafi nuya saboda lalacewa. Ko sabuwar shekarar musulunci ba a sa mana ita a matsayin biki ba. Sabuwar shekarar musulunci, bare ma ta 'yan duniya mai sunan gumaka, ko da ta musulunci ba a sanya mana ita a matsayin lokacin biki ba. Lokacin bikinmu guda biyu ne: ƙaramar sallah, babbar sallah, Idul Fitri da Idul Adha. Su aka yadda kadai. In ba su ba, duk wani bikin da za a yi ba waɗannan ba, biɗa ce da mutane suka kago. Amma biki biyu ne, don manzo Allah ya zo ya tadda 'yan Madina suna yin bukukuwa iri-iri. Annabi ya ce ku bari, kada abdallahu bihima al'idan. Allah ya canja muku da wannan wasannin da kuke idi guda biyu, idin ƙaramar sallah da idin babbar sallah. Kuma su annabi yayi, kuma su ya ɗora al'ummarsa. Idan wani ya ɗauke ka ya kai ka wani bikin, to ranar lahira kai da shi za a koma kana ƙwatar kanka yana ƙwatar kanshi. Allah ka gyara zuciyarmu. Misali, dare da rana suna nisa tabawa ne da duniya, suna kusanta shi da lahira, domin Allah shi ke juya dare yana juya yini. Kuma wannan inna fi zalika la'ibra, akwai abun lura, li ulil absar, ga waɗanda suke masu gani, masu hankali. A kullum nasiru ila ajali fi kulli lahazatin. Wallahi jama'a, kullum muna ƙara kusanta ajali ne. Kwanakin mu ana ƙara naɗe su kamar tabarma, kwanakin mu ana ƙara naɗe su kamar tabarma, amma kullum muna tunkara ajali. Allah ka sa mu mutu da imani. Waccan juma'a da ta wuce ita ce ta ƙarshe, amma a kalandar Grigoriya, baƙin arni, shekarar 2024 ta shekarar Grigori, wa Grigori wani arni ne shi ma. To a waccan shekara dai an wuto ta a faɗarsu. Yanzu a faɗarsu cewa an shigo sabuwar shekara. Idan mun ɗauki wannan lissafi, za ka ce juma'a farko a shekarar 'yan Grigori. To waccan shekara dai ta riga ta tafi. Abinda aka naɗe an naɗe, abinda ka tsula na tsiyadu yana nan rubuce, abinda kai na arziki yana nan tattare. Allah ka sa mu shiga cikin wanda za a ce mana kulu wa shrabu hani'an bima aslaftum fil ayyamil khaliya. A ce ku ci ku sha, ga komi da kuke so, saboda abin da kuka yi fil ayyamil khaliya, a kwanukan da suka wuce.
Allah ka sa muna ciki. Kar mu zama wanda za a ce ya laita ha kanatil qadiya. Da yawa kam yatamanna almar'u wa yafrahu bi tamami shahrihi wa mururi sana alayhi. Mutum yana murna wata ya kare, zai ji alert bum. Ba haka muke ba? Muna murna wata ya kare, za mu ji alert. To ka ƙara akan murnar ka ta jin alert cewa yanzu an tsige wata ɗaya daga cikin kwanakin rayuwarka. Ba alert ɗin kaɗai za ka ji ba, akwai wani alert da shi kuma baka gani shi. Ana maka shi duk lokaci, duk sakan ɗaya sai an maka alert, duk minti ɗaya za a yi ma alert, duk sati guda za a yi ma alert, duk wata guda za a yi maka alert, amma ba kowa yake ganewa ba, amma ana yi maka. Abin da ya dame mu, wata ya ƙare a ba mu kuɗi mu kashe. Wannan shine abin da ke gabanmu. Mutum yana farin ciki, bai san cewa rayuwarsa ba ce take wucewa da wannan farin cikin da yake yi. Shi yasa Allah ya ce mun sanya dare da yini a matsayin ayoyi guda biyu. Kai da ka ga dare ya zo ya wuce, ka san akwai magana. Da ka ga yini ya zo ya wuce, ka san akwai magana. Allah ya ce duk ayoyi ne ga mai tunani ya tuna. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce khairun nas, mafi alherin cikin mutane, wanda ya fi kowa alheri cikin mutane shine man ɗala umruhu wa hasuna amaluhu, wanda Allah ya taimake shi ya tsawon rayuwa, ya daɗe a duniya, sannan yana aikata kyakkyawan aiki a duniya. Wannan ya fi kowa jin daɗi. Mafi sharrin mutane, mutumin da ya doguwar rayuwa amma aikinsa babu abun a zo a gani, ba abin da ya aikata, bai taɓuka komi ba, ga shekaru amma na banza. Allah ka tsare mu da doguwar rayuwa ba aiki. Allah ka ba mu ikon aikata alkhairi. Hadisin yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2330, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 3363. Abu Darda, ɗaya daga cikin masu gudun duniya cikin sahabbai, wanda aka matsa mashi, mutane 'yan gulma suka matsa mai, ya Abu Darda, aina mata'ukum? Wai an zo gidansa babu talabishin irin na wancan zamanin, babu komi a gidansa sai shimfiɗar sallah. Mutane suka matsa mai, aina mata'ukum, ina kayan gida, ina kayan ɗaki? Yana cewa fi baitina hunaka, yana gidana can. Aka matsa mai, wai ina ne kake gina gidan nan? Da ya ga dai sun matsa mai, fitinannu ne, ‘yan gulma ne, sai ce to ku zo mu je in kai ku gidan da nake ginawa. Aiko suka bi shi. Tun ana tafiya cikin gari aka ga ya bar gari, aka yi nisa a bayan gari, ya tunkari hanyar makabarta. Abin da ta ce da saura. Ana zuwa makabarta ya tsaya ce to duk abin da kuka sani na samu a duniya, wannan gidan nake ginawa, domin shine tabbas, shine gidan da ban taba ganin wanda ya je ya dawo ba. Ya ce nan nake ginawa. Kaga ya bar abinsa sirri shi da ubangijinsa, amma an samu 'yan duniya sai da suka sa ya bankado. Ya ce to duk abin da ya samu nan yake zubawa. Tambaya, nawa ka zuba a kabarinka? Ba sai ka gaya mu ba, kawai ka tambayi kanka nawa ka zuba a kabarinka wanda ranar tashin alkiyama za ka yi alfahari da shi. Ko ya tambayi kansa. To shi wannan Abu Darda'i shi ne yake cewa ya kai ɗan adam, inna ma anta ayyam, kai ɗin kwanaki ne, da rana ɗaya ta ɓalle to fa wani ɓangaren ka ya ɓalle ya zube, haka za ka yi ta zubewa har a wayi gari gaba ɗaya baka. Shine ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad. Kowa ya ji tsoron Allah, ya yi tunani me ya taɓuka, me ya aikata dan gobe. Ka dai san babu wanda ya kai manzon Allah ko cikin annabawa, amma annabi yana sallah ƙafafu su kumbura. Ummuna Aisha ta ce ya Rasulullah, kai ne fa Allah ta'ala ya ce inna fatahna laka fatahan mubina, Allah ya maka komi. Yace ai don haka ma nake ibadan, afala akunu abdan shakuran, bana zama bawa mai godiya ba wanda zai gode wa Allah akan abin da Allah ya masa. Idan annabi haka yake, kai da ni da ba mu da tabbas ya muke? Sai mutum ya tsaya yana cewa kansa wai zai shiga cikin ceton annabi. Ba wannan tabbas ne, ceton annabi gaskiya ne, amma ana ceton masu tauhidi, ana ceton waɗanda suka bi Allah, ana ceton wanda suka yi wa annabi biyayya. Amma bai yiwuwa ka saba wa annabi, ka yi abin da ka ga dama kuma ka ce a cece ka. Idan za ka ci haƙƙin mutane a duniya, ka ci kuɗin al'umma, ranar lahira annabi ya ƙwace ka, ga kuma haƙƙin jama'a, akwai adalci a nan? Annabi ba zai yi haka ba. In dai ka ci haƙƙin wani a duniya, wallahi sai ka biya shi a lahira, kowa ya tsaya maka. Shi yasa akwai mutanen da annabi zai ce bu'udan bu'udan, annabi zai ce ku yi nesa da su.
Annabi zai taso yana so ya ƙwace su, a ce baka san abin da suka yi ba bayan baka. Ai kaji kaji abin da suka yi. Sai Annabi ya ce ku yi nesa da su, ku yi nesa da su, ku yi nesa da su. Allah ka sa ba mu ba ne. Dan uwa, mu sani cewa wucewa rana da muke gani kullum tana bullowa tana faɗuwa, bullowar rana da faduwar ta ai wa'azi ne. Allah ta'ala ya mana somare bayanin duniya inda yake cewa inna ma hadhihi alhayati dunya mata'un. Kaga wannan duniya wani jin daɗi ne temporary, wani jin daɗi ne na wucin gadi. Wa innal akhirata, kaga lahira, lahiya darul qarar. Lahira ita ce gidan tabbata. Wanda Allah ya taimake shi ya gina lahirarsa, wannan shi ya samu taimakon Allah. Wannan shi ya kamata ka riƙa yin tunani, shine abin da ya kamata ka san kana ɗaukan mataki kan shi. Allah yake gaya mana cikin wato wannan aya, ilamu, ku sani, annamal hayatud dunya la'ibun wa lahu. Duniyan nan Allah ya ce wasa ne, ai wargi ne, wazinatun, da ƙawa, kyale-kyale. Wannan ya wuce da mota, ce ka gan shi yana hawa mota 2005. Wani ya ce ina, ai na wuce nan, 2010 nake. Wani ya ce ai ni na je 15. Wani ya ce 2020. Kai, wani ya ce latest ina da mota 2025. Wazinatun, ƙawa ne kawai da alfahari. Allah ya ce wa tafakhurun, da alfahari, fil amwali wal auladi. Na fi ka ƴaƴa, na fi ka kuɗi, na fi ka mota, na fi ka gida. In banda wannan menene duniyar? Iyakata kenan fa. Wa tafakhurun, tunda Allah ya faɗe mu, wallahi haka muke, halin mu din kenan. Yace duniyan nan lahawun ne wa la'ibun, wasa ne da wargi kawai muke yi, muna ɓata kanmu lokaci. Wa tafakhurun fil amwali wal aulad, sai alfahari akan dukiya, mota, gida, mata, siyasa, haka dai alfahari wa juna. Wa tafakhurun bainakum fil amwali wal aulad. Sai Allah ce kamar mathali gaisin, duniyan nan kamar misalin ruwan sama ne ya zubo. Yanzu da za a fara ruwa, nan da sati ɗaya za a ga ciyawa. A wayi gari gona ta girma, ta yi kore shar, abun sha'awa. Ana nan wata rana sai ka dawo gonan ta koma karmami, ta riga an wuce da labarinta. Allah ce to haka duniya take, za ta yaudare ka kamar za ta kai. Kana jin ka kana matashi, kana da ƙarfi, wata rana sai a ga ka natsu, tsalle-tsallen da kake ka daina. Ana nan wata rana sai ka fara dukawa, ana nan wata rana sai ka fara dukawa. Ɗan ganin da kake yi sai ka sa gilashi ka ɗan lalleka. Da kana gani ras, yanzu ko sai ka ɗan haka da gilashi. Saboda mai rayuwa ta tafi. Ana nan a ce yau ciki, gobe a ce baya, ji ba a ce kaza. Duk ba wani abu ne, alamu ne na haɗuwa da mala'ikan mutuwa. Amma mai hankali ke ganewa. Wa man nu'ammirhu, Allah ya ce duk wanda muka raya, nunakisu fil khalq, wallahi sai mun zabtare shi, sai mun nakase shi a rayuwa. A wayi gari abu kaza na aiki ya dawo bai aiki. To kaji ƙarfin da kake ji da shi, wata rana a ce za a yi ma aure, ka ce me zan yi da aure? Bi ma'ana ba abin da za ka yi wa matar yanzu sai kallo. An wuce wurin, an wuce da tunaninka, za a kai ranar. Kana ji kana gani. Allah ka gyara zuciyarmu. Matashi a kula, a kalli rayuwa. ‘Yan uwa, daga ƙarshe muna da ƙalubale da suke damun mu, duk da galiban muna sauri, amma wannan gaɓoɓi su ne abin da suke damun mu a gurguje. Musamman mun shigo wannan sabuwar shekara, a tsari na gwamnati muna fama da alfasadul mali wal idari, cin hanci da rashawa a ɓangaren abin da ya shafi siyasa. Alhali Allah ya yi hani dangane da abin da ya shafi ɓarna da cin dukiyar al'umma da ɓarna, kamar yadda bayani ya gabata a wani lokaci can da na tsaya a nan gabanku. Daga cikin abin da ake yi, mun san cewa aikin da 'yan bindiga suke yi, irin su Bello Turji, irin su Dogo Gide da ire-irensu masu kama mutane su ce a ba su kuɗi, wannan ɓarna ce a bayan ƙasa kuma yaɗa ɓarna ne. Amma me ya kawo su Bello Turji? Me ya kawo Boko Haram? Illa annahu natijun an zulmi wal istibdadi. Zalunci ne a ƙasar da kuma istibdad, danniya, kashin dankali daga shugabanni, shi ya haifar da duk wani bala'i. Kuɗin da ake warewa, ka je ka duba budget na bana, shugabanni a Najeriya ko kunya ƙarya ba su yi. Wai za a gyara taya fa, tayoyin motar shugaban ƙasa an ware biliyan 15, bi ma'ana miliyan miliyan sau 1000, kuma miliyan miliyan sau 1000 har guda 15, wai taya. Shin motar shugaban ƙasa ina take zuwa? Daga villa sai airport. Yaushe ma tayar za ta lalace? Akwai wani matashi mai albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, yaron tsohon gwamnan Kaduna, wani Bello El Rufai, Ya tashi a majalisa ya gaya wa 'yan majalisa gaskiya, ya ce motocin da aka sai mana 2024 ba su lalace ba, abin da aka yi mana na furniture bai lalace ba, abin da aka sai mana na cokali bai lalace ba. Bai dace a ɗebi kuɗin al'umma ba, duk shekara ana ba mu mu canja furniture, duk shekara a ba mu canja mota. Kaga wannan irin su muke nema, yana da alamun zai yi amfani. Yawwa, ka je ka ga naira biliyan nawa aka ware na cokalin shugaban ƙasa, wai cokali. Alhali ga mutane a asibiti suna mutuwa, mata da ciki ba a iya musu aiki. Wannan barna da irin wannan zaluncin fa shi ya kawo su Bello Turji. Kuma in dai ba a daina zalunci ba, ƙasa ba ta taɓa zama lafiya. Wannan ita ce gaskiya, kuma dole a faɗa muku. Wai a haka kuma banda ƙara kuɗin mai, yanzu haka man da ake kawowa daga ƙasar waje ya fi na Dangote arha. Ka duba irin wannan fa, ga gidan man man waje ya fi na Dangote arha. Ya tsada, subhanallah, jazakallahu khairan. Wato a zo da mai daga wani wuri, sai kuma na gida ya fi na waje tsada. Haka ake tafiya, haka ake tafiya. Muna ganin an yi za a taimake mu. Wa'annan abubuwan na me ake cewa abin nan, administrative and financial corruption, shi ya haifar mana da duk irin wannan insecurity. Duk ƙasa irin Najeriya ce muka ana da mutum sama da miliyan 250, population na over 250 million population da ake da shi a ƙasa, amma ana da 'yan sanda da sojoji kakaf in ka tara ba su kai miliyan 1 ba. Ya za su tsara wannan al'umma? Amma ɗan majalisa yana yawo da police 10, police 5. Ina za mu a haka? Kuma me ya janyo maka yawo da police in ba tsoro ba? Ka san za a ba kashi. Da mutumin kirki ne kai, jama'ar ka za ta sai da ranta ta kare ka, inda da kware kake. Don haka maganar wannan matashi da ya faɗa, Bello El Rufai, Allah ya saka masa alkhairi. Wallahi duk wanda ya taimaki al'umma sai mu mashi addu'a. Tashi ya cikin majalisa ce sa ake son matasa ku tashi ku je a yi da ku. Wa'annan tsofaffin da kake ganin su haka ba su taɓa ba ku ƙasar nan sai kun kwaci. Wa'annan tsofaffin da ka gansu duduke ko, wallahi ba su ba ku ƙasar nan sai kun kwaci. Ka ga mutum tun zamanin Sardauna ake yi da shi, har yau bai haƙura ba, kuma yana ci gaba da sata. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan yana daga cikin ƙalubale da yake damun mu. Idan mutum ya tafka barna, sai kuma ya je ya nemo lauyoyi su kare shi. Alhali Allah ya ce wala tujadil anil ladhina yaqtanuna anfusahum. Kar ka tsaya kana jayayya kana kare waɗanda suka ha'inci kansu, domin Allah baya son mai yawan ha'inci. Allah baya son wanda mutumin da yake mai yawan ha'inci. Za a ce ma waɗanda suka kare azzalumai ranar lahira, ha antum haula'i jadaltum anhum fil hayatid dunya, ku ne kuka kare su a duniya, faman yujadilu Allah anhum yawmal qiyama, yawa zai tsaya ya kare su a gaban Allah? A matsayinka na lauya, ko a matsayinka na karen 'yan siyasa, ko a matsayinka na wanda kake, duk wanda ka kare mai gidanka, ranar lahira za a ce ku nan ne kuka kare su a duniya, to yau ga su tsirara, ga ku tsirara gaban Allah. Waye zai kare su gaban Allah? Sai ka zo ka yi abin da za ka yi. Allah ka gyara zuciyarmu. Daga cikin abin da yake damun mu, mu 'yan ƙasa ba mu so mu ba da haƙƙi. Idan an yi traffic light mu beating, in an sa doka mu saba, in an shata, mu ma 'yan ƙasa ba mu ba da gudunmuwa ƙasar mu ta gyaru. Daga cikin abin da ido na ya gani a ƙasar Ghana, mutum ko kwana zai yi nan bai zuwa da motarsa kamar yadda 'yan taxi suke a Najeriya. Mutum ya san nan zai yi, amma sai ka gan shi a nan ƙarshe, da an ba da hannu sai haka, sai ka ji kwaram an yi haɗari, ai ta rigima. Wallahi can suna da discipline, ba haka suke ba. Nan za ka yi, eh, nan za ka tsaya. In ka kuskura ka tsaya a layi na biyu, kuma ka kuskura ka tsallake, wallahi kuɗinka aljihunka zai gaya maka. Ai in kuna so ƙasar ku ta zama ta ƙwarai, kuma sai kun zama mutanen kirki, kuma ku gyaru. Wa'annan shugabannin dama mugaye ne, kuma kun san mugaye ne, amma da suka ba ku taliya ba ku zaɓe su ba. Nan 2027 ku karɓi taliyar, jiki magayi, maganin ku kenan. A baka taliyar ka karɓa, in an baka taliyar ta raba ka da yunwa har abada. To kaji, shi yasa wannan yanayin da ya faru abu ne na jin daɗi da ƙasar nan ta zama haka, don ko ba komai zai taimaka ma ɗanyi hankali. Allah ya sauwaƙe. Eh, idan mutum baya da hankali, wannan mutanen 'yan siyasa wallahi za su koya maka hankali, don mugaye ne kuma ba su da tausayi, illa man rahimahullah, sai wanda Allah ta'ala ya yi kuɓutar da shi. Daga ƙarshe, abin da ke damu mu a ƙasar nan, akwai mummunan son dukiya ko ta ina a dai tara. Shi yasa zan rufe mana da wannan hadisi guda ɗaya. Annabi ya ce a samu zaki ko damusa ko kyarkeci masu jin yunwa guda biyu, a sake su cikin garken tumaki, ɓarnar da za su yi.
Ai za su ta yaga tumakin nan suna kashewa ko? To ɓarnar da za su yi ba su kai ɓarnar da son kuɗi zai maka ba. Idan ka mai da idanunka ba komi sai kuɗi, wallahi tun a nan duniya ya kawo wulaƙanta. In dai ba abin da yake da daraja a idonka sai kuɗi, wallahi tun nan duniya sai ka wulaƙanta kafin lahira. Kuma mu duba mu gani, mutum ya mai da ba abin da ya sa gaba a duniya sai kuɗi. Shi yasa kaga yanzu mutane mamaki suke ma wai ka ce halal. Shi tambaya yake, mai ba halal? In ka kira mai fenti, kayan da zai yi fentin fa bai wuce ₦2,000 ba zuwa 5,000, sai ma lissafin 20,000. In ka kira fulamba sai ya cuce ka. Ba haka muke ba? Ka kira fulamba ka gani, kayan da za a siya bai wuce 20,000, 30,000 ba, sai ma lissafin 200,000. Ka kira fenta haka, ka kira walda haka. Kai malam, mun dace da shugaba irin su Tinubu. In dai ba mu da kirki, irin wannan shugabannin muka dace da su. Kana zaune a ɗebo kayan mutane, a sato windon wani a saida ma, a karyo ƙofa wani a saida ma, a cire tayan mota wani a saida ma. Kai ka san wanda ya saida ma bai da mota, ka san cewa bai da wannan abun, kuma ka saya, kuma ka ce kana so ƙasa ta zauna lafiya. Kai ma ka san ƙarya kake. Ba mu da kirki saboda son kuɗi. Shi ake cewa hubbul mali wal jahi akilatu diyana. Jama'a, mu gyara halinmu kuma mu roki Allah ya kawo mana sauƙi. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.